Alhamdulillah, yau muna 7 ga watan 11, shekara ta 1000 ko shekara ta 2022. Alhamdulillahi, akwai wancan ƙadiyyar na matsalar da ta faru tsakanin Gwamna Abdullahi Ganduje na jihar Kano da waɗannan matasan yara su Mubarak, wanda suka yi abin da ya taɓa kima ta gwamnan jihar Kano, har haka ya musabbabin aka zo aka kama su. Cikin yardar Allah har aka samu damar yanke musu hukunci a yau, hukunci kamar guda huɗu. So alhamdulillahi, abin da yaran suka yi sunan shi laifi, sunan shi saba doka, ko shakka ba abin da suka yi ba su daidai ba. Hukuncin da aka yi musu hukunci ne wanda yake daidai. So amma inda ƙalubalen yake shi ne, abin da ya taɓa zuciyata, na san kuma zai taɓa zuciyar dukkan wani musulmi na gari, shi ne kenan doka a Najeriya ashe akwai wanda take hawa, akwai wanda ba ta hawa. Akwai wanda in an taɓa shi babu abin da zai yi, akwai wanda kuma in an taɓa shi lalle za a iya ɗaukar mataki kuma a yi hukunci cikin gaggawa. A jihar Kano, jiha ta musulunci, gari mai cike da musulmai da manya-manyan malamai, aka taɓa annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka samu mawaƙi a cikin garin Kano ya taɓa kimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsawon shekaru har yanzu ana shari'ar, ko ba a kai ga yanke hukunci ba, ko an yanke hukuncin amma har yanzu an kasa zartar masa da hukunci. Amma kuma an taɓa gwamna, an kama wanda suka taɓa gwamna, an kai su kotu, har an yanke hukunci, har doka ta hau kansu. Kenan jama'a, mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kimansa a idan musulman duniya ashe bata kai ai gaggawar zartar da hukunci akan wanda suka taɓa mana shi ba. Har aka ɗauki hukunci a duk sati 2 da kama yaran nan da yanke musu hukuncin da zartar da dokar duka an yi ta an gama. Kenan ana nufin gwamnan jihar Kano abin da aka yi masa har ya fi abin da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan al'amari ko shakka babu abu ne wanda zai taɓa ƙwaƙwalwar dukkan wani mutum ma'abocin hankali. Abu na biyu, a jihar Kano nan ne aka samu wani ya kama wata yarinya mai suna Hanifa, ya kashe ta, bata ji ba bata gani ba, kisa na gilla, kisa na ta'addanci. Har zuwa yanzu, bayan ya amsa laifinsa da kansa, har yanzu ba mu ji hukuncin da aka zartar a kansu ba. A baya-bayan nan wani ɗan China haure ɗan cirani ya shigo Najeriya, ya shiga jihar Kano, jiha ta musulunci, ya kama yarinya, ya shiga har gidansu, har ɗakin ta, ya soka mata wuƙa ya kashe ta. Har zuwa yanzu ba mu ji hukuncin da aka zartar a kan shi ba. Ashe wannan shi ke nuna mana shari'a a wannan ƙasar tamu da jihohinmu ana yin ta ne akan waɗanda ake ganin su ba komai ba ne. Sannan kuma akan ɗauki mataki na gaggawa akan waɗanda ake gani sun isa sun kai. Wallahi wannan kaɗai ya isa jefa mu cikin fitina da tashin hankali a irin ƙasa da jihohi da al'umma irin wanda muka tsinci kanmu a yanzu. Cewar za a iya taɓa wani a ɗauki mataki cikin gaggawa, wani kuma za a iya taka shi, a karya shi, a kashe shi, babu doka ko ɗaya da aka zartar. Wannan ko shakka babu abin kunya ne. Akwai lokacin da wata kotu a jihar Kano ta ba da sanarwar cewar an zartar da hukuncin kisa a kan shi wannan wanda ya taɓa martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma har zuwa yau da nake magana ba mu ji an ce an kashe shi ba. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano, a matsayinka na shugaba, gwamna, shugaban wanda yake jagorancin musulmai, muna ƙara haɗa ka da Allah, ka ƙara jin tsoron Allah akan wanda kake da shi. Ka sani in har za ka iya ba da umarni ko kuma a ƙarƙashin mulkinka za a iya taɓa ka, ko da ba kai ka ba da umarnin a zartar musu da hukunci ba, a iya ɗaukar hukunci cikin gaggawa haka. Gwamna Ganduje, me yasa ba za ka ba da umarni a ɗauki mataki akan wanda ya taɓa mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ina shugaban ƙasar mu yake? Ina sauran gwamnoninmu suke musulmai? Ina 'yan majalisar mu na jiha da na tarayya da na dattawa? Wallahi dukkan wani ta'addanci da aka aiwatar, aka taɓa kima ko martaba ko aka kashe ran wani, Kuna da damar da za ku iya ba da umarni a zartar da hukunci cikin gaggawa irin yadda aka zartar akan waɗannan matasa, ba ku bayar an ɗauka ba, ku shirya irin amsar da za ku ba wa Allah ranar alkiyama. Domin Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya ɗora muku hakkin kare mana mutuncinmu, addininmu, rayuwarmu, dukiyarmu da dukkan wani abu da zai iya zama shine ginshiƙi a rayuwarmu. Wannan maganar, gaskiyar magana, ina yin ta ne har ga Allah, tsakanina da Allah, cewa lalle na yadda shari'a a Najeriya ana yin sako-sako da ita ne idan an rena wanda ake shari'ar a kansa. Sannan akan yi shari'a da gaske idan an taɓa wanda ake ganin ya fi ƙarfin a taɓa shi. Mu kuma talakawan Najeriya, gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Mu gane su waye shugabanninmu, mu gane za su rinƙa mana adalci ko ba za su rinƙa mana adalci ba. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Wannan shine kaɗai abin da zan iya cewa. Ubangiji.